Ya ce man kusiya thawban bi rajulin muslimin fa inna Allaha yaksuhu mithlahu min jahannam. Dan mutumin da ya samu wani tufafi, ya samu wannan tufafin ba dan komai ba, ya samu wannan tufafi ne ta hanyar ya je ya zubar da mutuncin wani. Ya samu wannan tufafin ne ta hanyar ya je ya zubar da mutuncin wani, ya tozartar da wani, ya wulaƙanta wani. To wannan tufafin da ka samu ka sa a duniya, sai Allah maɗaukin sarki ya ɗinka ma tufafi irin wannan daga wutar jahannama. Babu wannan abin da yake nuna impliedly shine zaka shiga wutar jahannama.
Idan har 'yan Najeriya sauyi suke so, me ya kamata su yi? Sama da su tsaya su jajirce, su haɗa hankalinsu waje ɗaya, su yi abin da ya kamata. Ta ne 'yan Najeriya za su yi abin da ya kamata idan ba su tantance wa ya kamata su ɗauki shawararsa a matsayin mai ba su shawara akan wa za su zaɓa ba, kafin su kai ga tunanin wa ɗin za su zaɓa? A yau mutane sun rabu gida-gida wajen tallata 'yan siyasa da manufofinsu. A daidai lokacin da wasu zaɓaɓɓu da 'yan gwagwarmaya cikin malaman addini da 'yan siyasa da 'yan jaridu da lauyoyi suke ƙoƙarin haskawa 'yan Najeriya su zaɓi nagartacce, abin takaici, wasu kuma sun karɓo kwangila, kuɗi aka ba su don su tallata martabar wani ɗan siyasa. Wannan ɗan siyasa da suke shirin tallata ba su damu da mecece nagartarsa da tattakonsa da dacewarsa da ya shugabanci al'umma ba. Kawai abin da suka damu shine me za a ba su. A irin wannan lokacin mutane na bibiyar media domin su saurari shawarar wanda ya dace su ɗauki shawararsa don sanin wa za su zaɓa. To fa a daidai wannan lokacin ne ake karan batta ƙarfe, ake gwagwarmaya tsakanin ƙarya da gaskiya, tsakanin masu kiran mutane zuwa ga haɗin kai, masu kiran mutane zuwa ga zaɓar shugaba na gari, masu kiran mutane zuwa ga tsira, yayin da a gefe ɗaya wasu suke kiran mutane zuwa ga rabuwar kai, suke kiran su zuwa ga zaɓar wanda zai ƙara jefa ƙasa a cikin mummunan hali, suke kiran su zuwa ga zaɓar wanda ya ba su kuɗi, ba wanda zai hidimtawa waɗannan talakawa ba. Me ya rage mana saboda mu haska mutane waɗancan munafukai ne, mu haska mutane cewa waɗannan su ne masoyanku? Ko saurara da kyau, ban ce duk wanda ya ce ka zaɓi Tinubu munafiki ne, ko duk wanda ya ce ku zaɓi Tinubu kuɗi aka bashi ba. To amma dai ka bi aiki da hankalinka, ka yi taka tsantsan, ka lissafa ka ga shin duk wanda ya zo ya ce ka zaɓi Tinubu, shin wani abu ya kafa maka hujja da shi Tinubu ya maka ko yawa al'ummarka wanda ya zo ya ce ka zaɓe shi? Idan ya iya kawo maka hujjoji ya gamsar da kai da ayyukan da zaka zaɓa, ka iya kyautata masa zato. Amma in ya kasa gamsar da kai, kai masa tambaya me yasa kake so a zaɓe shi. Idan har ya gaza wajen tabbatar maka da dalili, ka tabbatar da cewa kuɗi aka bashi. To ai ko kawo dalilin abu ne mai matuƙar wahala a gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, gwamnatin da take cike da abubuwa da yawa na kusakurai wanda 'yan Najeriya suke ganin ba a kyauta musu ba, kama da cire tallafin man fetur, haka zalika lafta haraje-haraje da sauran abubuwa, da tsadar man fetur ta biyo bayan yaƙin Iran, wanda aka ce Najeriya ita ce ta ɗaya a duniya da tafi kowace ƙasa tsadar man fetur dalilin yaƙin Iran, tare da yaƙin bai shafe ta ba. A irin wannan yanayin da kamar wahala wani iya tabbatar maka da cewa ga abin da Tinubu ya maka wanda dalilin sa yake tallata shi. Don haka mu haɗa hankalinmu waje guda, mu saurari Sheikh Barista Isa Rijiyar Zaki, wanda ya tsokaci game da maganganun irin su Rarara da sauran makwaɗaitan 'yan midiya da wasu cikin ɓata garin malamai waɗanda ba su damu da makomar tsaron ƙasarmu ba, ba su damu da makomar tattalin arzikin ƙasarmu ba, mutanen da ke mutuwa da yunwa da waɗanda ake kashewa a dazuka, duk ba su damu da makomarsu ba. Abin da suka damu shine me za su saka a nan aljihu, me za a ba su saka a cikin asusun aljihunsu, me za a ba su saka a cikin asusun bankin su, wani irin gida ko mota za su hau. Akan wannan suna iya yin komai. To fa irin waɗannan suna iya zuwa ma su zagi malamai irin su Profesa Isa Aliyu Pantami don samun wasu 'yan kuɗaɗe da za su ci su kasayar a wannan duniyar. A Sheikh Barista Isa Rijiyar Zaki, kamar da muka alƙawarta muku a baya, ya tsokaci akan masu wannan mugun halin yayin da ke gabatar da huɗuba. Da aka bar in saka muku jawabansa ko saurara daga farko har ƙarshe, suna da matuƙar muhimmanci.
Haramun ne in zubar da jininka, haramun ne ka zubar da jinina, haramun ne in je in ba da wani labari akan ka dan in zubar da mutuncinka, kai ma haramun ne ka ba da labari akan na dan ka zubar da mutuncina. Wanda wannan shine abin da muke a halin yanzu. Wani muna yi da sunan addini, wani muna yi da sunan siyasa, wani muna yi da sunan mu'amala ta yau da gobe. Ba abin da muka iya sai zubar da mutuncin juna. Ba abin da muka iya sai zubar da mutuncin juna. Ba wanda bai da laifi, ba wanda bai da kuskure, sai dai na wani ya na wani. Manzo Allah ya ce dukkan bani Adam mai kuskure ne, amma wanda yafi kowa alkhairi shine wanda yafi kowa yawan tuba. Ya ƴan uwa, akan wannan sahabi mai girma, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Al-Mustawrid ibn Shaddad, ya ruwaito mana wani laifuka munana guda uku daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Imam Ahmad ibn Hanbal ya fitar a cikin Musnad na Imam Ahmad, kamar yadda Abu Dawud Ya fitar da hadisin a cikin sunan ɗin shi, kamar yadda Hakimun Naisaburi ya fitar da hadisin a cikin Al-Mustadrak. Sheikh Al-Albani ya ce hadisi ne wanda yake wato ingantacce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan laifuka wallahi za su iya sa mutum ya mummunan ƙarshe. Wannan laifuka zai sa mutum ya samu wata mummunar ukuba a wutar jahannama a ranar alkiyama. Allah ya tsare mu. Yake cewa manzo Allah sallama ya ce man akala bi rajulin muslimin aklatan ko uklatan fa inna Allah yut'imuhu mithlaha min adab min jahannam. Duk mutumin da ya je aka bashi kuɗi, ya je sai abinci da wannan kuɗin, kuma kuɗin ya same su ne ta hanyar ya je ya ci mutuncin wani, ya zubar da mutuncin wani, kamar yadda yanzu 'yan siyasa suke su ba mutum kuɗi ya je ya zagi wani. Kuma ba sai ɗan siyasa ba, kowa ya bayar da kuɗi dan a je a aibata wani, yana da wannan laifin ko bai da wannan laifin, ka sa a aibata shi dan a zubar ma da mutunci. Sai ka zo ka ci wani abinci, aklatan ko ukulatan. In ka ce ukulatan, ko da daidai da loma ɗaya, ko kuma abinci ne da ka ci na lokaci ɗaya da wannan kuɗin, in dai an baka wannan kuɗin da ka ci wannan abincin, an baka shi ne don ka zubar da mutuncin wani musulmi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah sai ya ciyar da kai da irin, wato Allah sai ya ciyar da kai kwatankwacin wannan abincin na wutar jahannama. A ba kuɗi ka je ka zagi ciyaman kaza, ɗan majalisa kaza, ba ka faɗi gaskiya ba. Kuma in kana da damar da zaka tunatar da shi, ka tunatar da shi. In babu dama, sai a faɗa ta hanyar da ta dace, amma ba ka je ka zubar da mutuncinsa ba. Wane mazinaci ne, wane ɗan ƙwaya ne, wane ɗan shaye-shaye ne, wane ɗan kaza ne, kuma ka san ƙarya kake kawai don ka zubar da mutuncinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce in abincin da ka ci da wannan kuɗin, gwargwadon abincin da ka ci da wannan kuɗin, gwargwadon irin abincin da za a baka na wutar jahannama kenan. Allah ta'ala ya tsare mu. Amma da wannan ake cin abinci, sai ga mutum ya zo ya kafa yara, ana kiransu data boys. Duk wani abu da ya taso a kanka, in wani ya zo ya faɗi gaskiya, sai data boys je su zage shi. Abin da zai baka mamaki a irin wannan abin, har da masu riya sunan malanta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ne yake cewa zai kare shi. Wallahu ya'simuka minan nas, inna kafainaka almustahzi'in. Allah ne yake kare shi. Amma kai ka samu waɗansu data voice, in an ma magana ka yi ba daidai ba, kana kan kujera ko wani abu an ma nasiha, data voice na zo zagi kowa, su ci mutuncin kowa, su yi musu sharri. To duk abin da suka ci da wannan kuɗin, to sai Allah ya ba su irin wannan abincin gwargwadonsa a wutar jahannama. Allah ta'ala ya tsare mu. Na biyu, manzo ya ce man kusiya sauban bi rajulin muslimin fa inna Allah yaksuhu mithlahu min jahannam. Dan mutumin da ya samu wani tufafi, ya samu wannan tufafin ba dan komai ba, ya samu wannan tufafi ne ta hanyar ya je ya zubar da mutuncin wani. Ya samu wannan tufafin ne ta hanyar ya je ya zubar da mutuncin wani, ya tozartar da wani, ya wulaƙanta wani. To wannan tufafin da ka samu ka sa a duniya, sai Allah maɗaukin sarki ya ɗinka ma tufafi irin wannan daga wutar jahannama. Babu wannan abin da yake nuna impliedly shine zaka shiga wutar jahannama, zaka shiga cikin wutar jahannama. To laifi na uku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man qama bi rajulin maqama sum'atin wa riya fa inna Allah yaqumu bihi maqama sum'atin wa riya'in yawm al-qiyamah. Malamai suka ce da aka ce wa man qama bi rajulin, in kana so ka fahimci ma'anar hadisin, ko dai wannan ba'un din ta kasance wato ba'un ce ta ta'addi. Idan ba'un ce ta ta'addi, ma'anar abin da manzon Allah yake nufi shine idan ka zo ka bayyanar da wani mutum, ma'anarsa man azhara rajulan bis salahi wat taqwa, ka je ka bayyanar da wani mutum, ka san mutumin banza ne, amma ka je garin ka yi wa masa, kana da wannan mutumin kirki ne, wannan mutum ne mai tsoron Allah, dan mutane su yadda da shi, su ji cewa mutumin kirki ne.
Kai kuma ka samu dukiya ko matsayi saboda wannan abin da kai, to lalle Allah Tabaraka wa Ta'ala zai umarci mala'iku su aikata ma irin wannan abu. Kaga shi da ka gama yabansa a wurin Allah mutumin kirki ne, ba mutumin kirki ba ne, kuma sai Allah ya hukunta shi. To kai ma sai Allah ya hukunta ka a ranar alkiyama. Ko da duk abin da kai kayi dan Allah, to ka zagon yadda shi. In ya zama kuma sababiyya ce wannan, kuma abin da ba a so shine ci da buguzun. Ma'anarsa man kama bi sababi rajulin min al-udama min ahli al-ma'i aw al-jahi aw as-sultani maqaman yatazaharu fihi bis-salahi wat-taqwa liyu'taqada fi. Da amfani da wani mutum daga cikin manya na masu kuɗi ko masu matsayi ko masu shugabanci, sai mutane kuma ka shiga rigar waɗannan ka bayyana a matsayin mutumin kirki mai tsoron Allah don mutane su yarda da wannan, har ka samu dukiya ko matsayi akan wannan, to Allah zai tashe ka a ranar kiyama a matsayin mai riya. To shi mutumin da ya riya, ya karamar shirka ce. Me ake so dan adam ya rayu? Ka rayu a matsayin mutumin Allah, ka rayu a matsayin mutumin Allah, kuma ka kyautata mutane zato, ka zauna da mutane musulmi, ka zauna da su lafiya. Shi sa inganta hadisi cewa Allah ya ce: wal waznu yawma idhin al haqq, faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun, waman khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yazlimun. Za a sa mizani, wa nada'u al mawazin al qista li yawm al qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a. Mun ji lahira kowa za a sa mizani. To in ka ɗauke imani da arkanul Islam, za ga abin da ya fi komai nauyaya mizanin mutum shine kyakkyawan mu'amalar da ya da musulmi yan uwansa. Shine zai cika ma mizani, shine ka samu lada. Da ya ƙarshe uwa, wannan hudubar abin da ke so ta nuna mana da ya ƙarshe, duk halin da muke ciki yanzu, tozartar da irin waɗannan mu'amalolin da suka ja mana, wanda Allah ya jarrabe mu da shugabanni azzalumai, da yawansu azzalumai ne, da yawansu macuta ne, da yawansu sun jefa mu a halin kakanikayi. Me yasa? Saboda ma ba ma yin aiki da dokokin Allah. Da muna dokokin Allah, da albarkar sama da ƙasa ta shafe mu, wanda kuma shugabanni suna cin albarkar sama. Amma sai zanto cewa mutum zai zalunci makocinsa, zai zalunci yaransa a kasuwa, zai zalunci ɗansa, zai zalunci matarsa, zai zalunci duk wanda ya fi ƙarfi. Ita kuma ka'idar wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan bima kanu yaksubun. Ba ka zalunci wani ba, sai Allah ya sa wanda ya kai ma ya zalunce ka. Sai na Umar yake cewa ku sani ba fa Allah yana taimakon mu ba ne bi kasratil adad wal udad, dan muna da yawa ko dan muna da makami. A Allah yana taimakon mu ne idan mun ji tsoron sa. Amma sai ya ce da mu da arna, idza tasawaina fil ma'siya, in muka yi daidai wajen sabo mu da arna, su ci amana mu ci amana, su zalunci yaransu a kasuwa mu zalunta, su yi ha'inci a kasuwa mu yi ha'inci, su sha giya mu sha giya, su sha ƙwaya mu sha ƙwaya, su yi zina mu yi zina, sannan su yi harkan maza mu ma mu harkan maza, mata su yi harkan mata mu ma matan mu zo suna yi. In dai muka yi daidai da daidai da arna a wajen saba ma Allah, sai na Umar ya ce fa nasru lil aqwa haythu la yujadu al atqa. Wanda zai nasara shine wanda ya fi ƙarfi, wanda ya fi ƙarfi, tunda ba a samu wanda ya fi jin tsoron Allah ba. Yanzu kalli abin da ake wa arewa, kalli yadda aka so a maida wato musulmai mabarata, kalli Katsina, kalli Zamfara, kalli Sokoto, kalli Kebbi, kalli Maiduguri, kalli Jos, yadda kawai wato jinin musulmi zama kamar jinin raguna a kwata, a kashe wanda aka dama, a kama wanda aka dama. Muna kallo matan mu a yi musu fyaɗe, a sako su a cikin social media, muna gani muna baƙin ciki. Me yasa wannan abin ya zo ya same mu? Abin da ya zo ya same shi ne mun watsi da koyarwar addinin mu. Domin Allah ya gaya mana cewa duk lokacin da ya ga musiba ta same mu, akwai laifin mu a ciki. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Ma asabaka min hasanatin fa min Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsika, wa arsalnaka lin-nasi rasula, wa kafa billahi shahida. Allah ya ba mu labarin wani gari, garin ga zaman lafiya, ga abinci, amma mutanen garin suka saba ma Allah, sai Allah ya ba su yunwa da kuma insecurity. Wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna Ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fa kafarat bi an'amillah fa adaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Allah ya ɗanɗana musu rigar yunwa da rigar rashin tsaro saboda abin da suka yi suna aikatawa. Kalli Sabi'awa. Malaman tafsiri ce Sabi'awa nan garin kayan abinci ne, nan kayan marmari ne. In an garin sun ɗiba sun je sun yi amfani da shi, sai ya ƙara fitowa. Amma da suka saba ma Allah, suka saba dokokin Allah, sai Allah ya canja musu da wato gona ta goruba. Ka sa ka ce ka ci goruba akwai matsala. Goruba da magariya da tsamiya. Allah ya ce laqad kana li saba'in fi maskanihim aya jannatani an yaminin wa shimal kulu min rizqi rabbikum washkuru la baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur fa'aradu fa arsalna alaihim sayla al-arim وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور. Allah ce duk wani butul haka muke masa. Dan Allah, wanda suke shekaru 50, 60, su hararo mana shekara 30 a Najeriya a wannan halin muke, ba shi ba ne. Kai, ko daga iya 2022 ma aka zo aka ce za a kwatanta, ka san ba haka muke ba. Ko da iya 2014, 2013 za a yi, ba haka muke ba. Amma yanzu kalli halin da muke ciki, a kashe ƴan uwanmu, ga talauci, ga musiba, amma har yanzu mu shiga taitayin mu ba, har yanzu mu gane cewa ana mana matsala ba. Wallahi idan zaɓe ya zo, mutumin da ka san zai cuce ka, zai ha'ince ka, ka tabbatar wannan baya nufin ka da alkhairi, to haramun ne ka zaɓe shi, haramun ne ka zaɓe shi. Ko ba hujja ba ne ka ce ba za ka yi zaɓe ba. In baka fito ba, an samu damar da za a yi maguɗi. Najeriya kuma tana buƙatar, musamman arewa, muna buƙatar mu maganin insecurity, muna buƙatar mu maganin talauci. Noma da muke takama da shi, ba wanda ya sai noma. Na farko dai an sa kayan abinci yayi sauƙi domin an yi odarsa daga waje, amma kayan noman ba su yi sauƙi ba. Sai dai ka sai da abincin ka 200 ko 300, an karya ka. Amma talaka zai ringa ci abinci yayi sauƙi, amma an karya manoma. To wata za a nemi abincin a rasa. Ayo matan ku fyaɗe, a kama wasu a daji, kuna kallon yadda ake yi da su. Dan abin da za mu iya yi na ƙarshe, kowa ya tashi cikin dare ya yi istighfari, ya yi salatin annabi, ya yi karatun alƙur'ani, ya roƙi Allah ya yi mana wannan bala'i, shi ma ba a iya yi. To ayat da zan rufe mana ita da ƙarshe, Allah ya sa ba ita kama mu ba. A cikin suratul an'am Allah ya ce wa laqad arsalna rusulan min qablik wa laqad arsalna ila umamin min qablik fa akhaznahum bil ba'sa'i wad dharra'i la'allahum yatadarra'un falawla idh ja'ahum ba'suna tadarra'u. Sai Allah ya ce walakin qasat qulubuhum wa zayyana lakum ash-shaytanu ma kanu ya'malun. Allah ya ce mun aika manzanni zuwa waɗansu al'ummomi, amma al'ummomin sai suka ƙaryata manzannin. Ba ta suka yi ƙarya suke ba, kin wansu su kaskanta ba. Cikin dare mun yi kuka a gaban Allah, muna roƙon Allah ya yaye mana ba. So nawa ka taɓa tashi saboda ana kashe mutane a Zamfara da Sokoto da Kebbi da Katsina da Maiduguri da Jos? So nawa ka tashi ka roƙi Allah, Allah ya yi? Tsadar abincin ne, so nawa ka taɓa tashi ka roƙi Allah, Allah ya yi cikin dare? In dare na uku ya zo fa, kason dare na uku, in ka raba dare uku, kasan na ƙarshe Allah yana saukowa zuwa sama ta ɗaya, ya ce wa mai buƙata in biya masa, wa zai roƙe ni in bashi, wa zai nemi gafara in gafarta masa. Wani malami ya ce ba za ka ji kunya ba, Allah yana wannan shela a daidai wannan lokacin, kai kuma kana bacci. Da shugaban ƙasa aka ce zai zo gidanka ko gwamna, za ka yi bacci? Amma ga Allah a saman kai na ce ka roƙa ba ka ƙi. To Allah ya ce me yasa da bala'in mai zo musu zo sun kaskanta gaban mu? Sai Allah ya ce cuta biyu ce, walakin qasat qulubuhum, zukatan su ne sun bushe, ba imani. Aya ba za ta sa ta taushi ba, bala'i ba sa ta taushi, an ɗauki gangara da za a tafi wutar jahannama. Sannan wa zayyana lakum ash-shaytanu ma kanu ya'malun, shaydan ya ƙawata musu abin da suke aikata ma, suna ganin daidai ne. Mai tauye mudu a kasuwa yana yi, mai tauye skeli yana yi, mai ha'inci yana yi, mai zalunci yana yi, mai cutar matarsa bai daina ba, mai cutar ƴaƴansa bai daina ba. Ka san ba mutumin da ke cutar ƴaƴansa irin Bahaushe. Burin sai zo majalisa ce mata na huɗu, ƴaƴana 25, amma ba sa islamiyya, ba sa makarantar boko, ba sa sana'a. Ya suke su a titi, wasu sun zama ƴan sholisho, wasu sun zama ƴan kwacen waya, wasu sun zama ƴan fashi. Wannan zalunci ne, iya daga cikin abin da ya jefa mu cikin wannan halin. Muka zama mutane kaskantattu, muka zama talakawa, arna da mun fi ƙarfin su. Allah ya ce walan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Allah ba zai taba dora arna akan mu, amma ga arna akan mu, saboda mu cika alƙawarin mu, mun koma gurin Allah ba. Ya dan uwa, ka gyara mu'amalarka da iyalinka, ƴaƴanka ka ba su haƙƙin su.
Maƙotanka zauna da su lafiya, danginka ka mutunta su, ƴaƴanka sun suna da uba, kowa kai mu'amala da shi mai kyau. In mun gyara, Allah zai gyara mana. In ko mun yi abin da muka ga dama, to Allah maɗauki sarki shi kuma zai ƙyale mu a cikin wannan halin da muke ciki. Lalle ya kamata mu gyara. Ba waɗannan shugabannin sun fi ƙarfin mu da addu'a kaɗai da motsi da yin abin da ba za mu gaza yi ba, da shi da addu'a ne za mu fi ƙarfin su. Amma in mu ce fito na fito ne, sun fi ƙarfin mu. Sun sace dukiyar, sun ɗora wanda suka ga dama akan mukami, abin da suka ga dama suna yankewa, duk abin da suke so shi za su yi. To mu ma ya kamata a ce muna da dabara. Ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara, ba mu da kowa sai Allah. To mu je mu daidaita da shi. In mun daidaita da Allah, Allah zai mana maganin komai da komai. Amma in mun yi watsi da Ubangiji, to Allah zai ɗora su akan mu ci gaba da yi mana wannan mummunan abu, kuma mu ne kuka sai ya zama namu. اللهم اعز الاسلام والمسلمين، واذل الشرك والمشركين، ودمر اعداءك اعداء الدين، واهم حوزة الدين يا رب العالمين. اللهم امنا في اوطاننا، واصلح ائمتنا ولاة امورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها، انت وليها ومولاها. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وعلمائنا وجميع المسلمين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما نعلم منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما نعلم منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك من محمد نبيك صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر سألك من محمد نبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول عمل. اللهم إذا قضيت لنا قضاء فاجعل عاقبتها رشدا. اللهم اهدنا فيمن هديت، وآفنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تبارك وتعالى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.